Masu kallon mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da saduwa da ku a cikin shirye-shiryen mu na waɗannan tagwayen tashoshi namu guda biyu, wato Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, dukansu a YouTube channel da muke kawo muku shirye-shiryen da suka shafi mata da maza da kuma abubuwa makamantan irin waɗannan, inda muke bada magunguna na mata da na maza, na ƙarin ni'ima, na gyaran gida ɓangaren maza kenan, ƙarfin maza, da kuma abubuwan da suka shafi magunguna na sanyi duka ga maza da mata. Sannan muna duba ga abubuwan da suke faruwa a duniya domin kawo muku ku ji yanda ake ciki. To duka wannan channels namu, Farfajiyar Mata TV da Na Isa TV, mukan kawo muku irin waɗannan. To yau ma dai muna ɓangaren gyaran gida kenan ga ɓangaren maza. To amma kafin mu bada bayanin yanda abubuwan suke, abubuwan da za a nema a haɗa, kun san mu muna bada abubuwa ne sadidan waɗanda za mu faɗa da kanku, ku nema ku siyo da kanku a kuɗi ƙalilan, farashi ƙalilan, ku haɗa abunku da kanku kuma a tsaftace, ku yi amfani da shi a cikin kwanciyar hankali, kuma ya bada fa'ida, ya bada ma'ana. Kafin mu faɗi abubuwan da za a haɗa, idan yau ne kuka taɓa shigowa channels ɗinmu, Farfajiyar Mata TV da kuma Na Isa TV, to da Allah ku daure ku shiga ku yi mana subscribing, ku yi mana liking, ku yi mana share, ku yi mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa, kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, inda da zarar mun ɗaura sabon abu zai zo gare ku kai tsaye, za a sanar da ku. To kamar yadda muka faɗa, yau za mu yi haɗin da ya shafi maza kenan, ɓangaren gyaran gida na ƙarfin maza ga masu rauni. So yau insha Allahu shi za mu yi magana a kai yau. ‘Yan uwa maza, abin naku ne, sannan ke ma macen naki ne, don za ki iya siyowa ke ma ki haɗa wa mijinki da kanki. To abin da muke buƙata idan za a haɗa wannan abun, za a samu ganye, ganyen kalgo. Ganyen kalgo shi za a samu, sannan a samo ganyen lemon tsami, a ɗan samo shi da ɗan dama. Sai aka samo su ganyen lemon tsami muka ce da ganyen kalgo. So sai a zo a ɗan baza shi, sannan sai a ɗauko shi a wanke shi. In aka wanke shi, a wanke shi, a wanke shi sosai a tsaftace. Aka wanke shi, aka tsaftace shi sosai, so aka tabbatar ya fita babu wani datti a jikin shi. So sai kuma a ɗauko tukunya a zuba shi a ciki. In aka zuba a ciki, sai a zuba ruwa. Aka zuba ruwa mai ɗan dama a ciki, sai a zuba a ciki. In aka zuba, sai a ɗora shi akan wuta. Aka ɗora shi akan wuta, sai a dafa shi ya dahu. In aka dafa shi ya dahu, ya tafarfasa, ya dahu, ya dahu, ya dahu sosai, to sai a sauke shi. Aka sauke shi, sai a tace shi, a juye shi a mazubi daban a ajiye shi. Sai a samo zuma mai kyau fa, zuma sadidan mai kyau, sai a dinga ɗiba a kofi ana zuba wannan zumar a ciki ana sha. To insha Allahu ɓangaren maza rauni, za a gyara gida sosai, za ka zama lafiya lau, ka wuce raini. Insha Allahu wannan matsalar ta kunji-kunji to duk an gama da ita, an ƙare da ita. Insha Allahu wannan ta riga ta wuce. A gwada, kun san an ce sai an gwada akan san na ƙwarai. Sannan bayan wannan kuma akwai abubuwa da aka faɗa na magungunan da aka bayar ɓangaren mata da maza, kamar yadda muke ta faɗa, da dabaru na zamantakewa, kisa da kisisina ɓangaren mata, da ma magungunan da na sanyi da na ƙarin ni'ima duka, da dabarun zamantakewa, dukkansu duk muna kawo su, akwai su a shirye-shiryenmu na baya. Ku je ku duba domin kar ku bari wani abu mai fa'ida ya wuce ku. Kuma kamar yadda muke faɗa, idan yau ne shigowar ku Farfajiyar Mata farko da Na Isa TV, in yau ne farkon shigowar ku, to ku daure ku shiga ku mana subscribing, ku mana liking, ku mana share, ku mana comment domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Kuma da zarar mun ɗaura sabon abu za a sanar da ku kai tsaye. Muna godiya da kallon Farfajiyar Mata TV da Na.